Ya fi sau miliyan ina musu faɗa akan zub da jinin nan, hannunsu duk jini, sun ɓata mana gida da ƙarnin jini. Dukkan ku kun haukace. Na shafe ko ina da kurkum da turaren wuta, amma gashi ƙarnin jini yana neman sani amai.
Kai ya rigiri, me yasa ka jima? Ka bar mu yunwa na ƙoƙarin sheƙe mu?
To ani ba na jin yunwan ne. Yaya ta bani abinci mai yawan gaske.
Yaya, a kawo mana miya, wallahi yunwa za ta kashe mu.
Ku ba kwa da wata hira sai ta kisa? Ba abin da ya fi muku wannan muhimmanci?
Yaya, dan Allah dan ba mu miya.
Kullum yunwa ku ta ɗaya boko je na kuke zuwa, amma kuma ina yi magana ba kwa ji.
Ba su abinci su ci su hani'an abinsu, kana su koma sheƙe-sheƙensu.
Ke tsohuwar kawai, nan kusa zan sheƙe ki.
Shekara 10 kenan kana ta tun abu ɗaya. Waɗannan ba za su taɓa sauyawa ba.
Mu suwaye za mu raba mutum da ransa? Da ikon Allah ba abin da muka rasa. Ga ɗanmu nan yana hanya, duk ga su nan. Harkan ya wadatar. Mu daina wannan dabancin.
Ke dai kawai ki zuba miya.
Idan har baka dakatar ba, zunubanku zai faɗa kan ɗanmu.
Muddin kawunan shi na raye ba za su bari a taɓa shi ba. Mu nan za mu koya mishi duk wani abu da ya shafi gabza faɗa. Mu mai da shi ɗaya tamkar goma.
Masu saɓo kawai, kuma da shiru. Saɓanin kuɗin nan ba zai taɓa kashe kowa ba. Shi ɗana ne. Duk mutanen da suka yarda da shi, da waɗanda suka zo neman taimakonsa, zai tsaya musu da rayuwarsa.
Yar uwa, ta yi kawai faɗa kike. Kamar dai Abimanyu daga Mahabharata, daga ciki yana jin duk wata magana da muke faɗa. Zai saurari komai sannan wata ran zai ce mana lalle ku saurari maganar mama. Sai ya ɗaye mana fata wajen ganin mun baƙi da niki.
Wayyo!
Ku tashi kowa!
Kai! Mai gida! Kai mu je! Yalla bai ka tsaya ne ta zamu su ku je!
Wayyo Allah! Sannu yan nan ki haƙuri sannu fa.
Cibiya ce ta nannaɗe kan yaron. Sannu, sannu fa 'yan nan.
Sannu yan nan sannu kin ji.
An sami namiji.
Ɗana.
Amma fa mun kasa ceto mahaifiyar. An haife shi a rana mai tabarraki. Ku rene shi da kyau. Wata rana shi ma zai rene ku.
Duk mutanen da suka yarda da shi da waɗanda suka zo neman taimakonsa, zai tsaya musu da rayuwarsa.
Sultan.